A wata ziyarar gani da ido da wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai suka kai a kamfanin gidan biredin Bin Yahaya da ke unguwar Mana Ƙarama domin gane ma idanunsu yadda kasuwanci ke tafiya a kamfanin. Kamar yadda kowa ya sani, tun lokacin da gwamnatin tarayya ta cire tallafin man fetur al'ummar ƙasar Najeriya ke fuskantar tsadar rayuwa, wanda ya yi sanadiyyar kayayyaki suka yi tashin gwauron zabi. Shugaban kamfanin MD Alhaji Bilyaminu Yahaya Sardaunan Mana ya yi wa Hausa Bakwai bayani game da yadda ƙarin farashin man fetur ya shafi sana'ar tasu. A cikin bayaninsa, ya yi kira ga matasa da su rungumi sana'a, ganin irin halin da ƙasar Najeriya take ciki a yanzu na tsadar rayuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Bilyaminu Yahaya, wanda aka fi sani da Sardaunan Mana, kuma shugaban kamfanin Ibn Yahaya Factory Nigeria Limited, kuma babban director supply and distribution na kamfanin Alkanci Furniture da ke Sokoto, Kebbi, Zamfara, Abuja, Kano, Birnin Kebbi. Alhamdulillah, gaskiya farashin mai ya kawo mana girgizar ƙasa sosai game da wannan kasuwanci na. Amma sai dai ba yanda za mu yi, yanda abu ya riga ya zo haka za mu ɗauke shi, mu rungume shi, kaddara ce daga Ubangiji. Shi ne kawai abin da za mu iya. Eh to, gaskiya fulawa da yake gaskiya abun har yanzu ƙarin man da aka samu, fulawa ba ta ƙara kuɗi ba. Kuma mu kan mu duk da yanzu mai ne muke amfani da shi da sauransu, gaskiya mu kan mu har yanzu ba mu ƙara biredi kuɗi ba. Farashin da ka sani yana nan har yanzu haka, amma dai masu sai da biredin mu yanzu su suke da ƙalubale babba. Da suna sayan lita 700, 680, yanzu suna sayar da har 1200. To kaga yadda ƙalubale yake ana. To gaskiya 'yan kasuwa wasu daga ciki, ba za ka yi jam'i ba, wasu suna ba da contribution ƙwarai da gaske game da ƙara tsawwala ma talaka. To bisa hakikanin gaskiya mu dai ba yabon kai ba. Da sadda an kai tawa biredi ƙarin kuɗi, ƙarin kuɗi, gaskiya mu dai nan ba mu samu yin wannan abu ba. Saboda duk sadda ka sassauta ma na ƙasa da kai, to kai ma Allah zai taimake ka. Gaskiya ba mu ƙara wa biredi kuɗi ba, kuma ba mu da burin ƙara mishi kuɗi, in dai ba wani abu ya canza wanda ya wuce ya shiga cikin ɗan abin da muke samu ba. So, kai shaida ne, ai ka shigo ka ga yadda muke tare da su. Ba za ka ma, da ma ka zo tambaya kake yi waye MD a kamfanin, saboda ka cin mana mu da su kamar duk kusan abu guda. Akwai good relationship tsakanina da su sosai, ba ko ɗan ƙarami ba. Eh, ka san a rayuwa ƙalubale kowane iri ana iya samu. Mun samu ƙalubale sosai wanda ba zai ma iya misaltuwa ba. Amma ka san duk sanda abu yake sabo gare ka, sai an jarabce ka. Idan ka yi haƙuri, to Allah zai maka mafita ta alkhairi. Insha Allah, ya mun samu nasarori. Nasara ta farko da zan gaya maka, mun fara aiki da yaro 100 da wani abu, amma yanzu muna da yaro tsakanin gidan biredi da gidan ruwa, in Allah da ba za mu rasa yaro 250 ba, wayanda suke ci a ƙarshen wannan kamfanin. Kaga ai shi ma nasara ce. Sannan yanzu gaba ɗaya anguwan nan da nake faɗa maka inda wannan kamfanin namu yake, ba gidan da ba sa kasuwanci. Kaga an samu ci gaba. Sannan yanzu mun ƙara samun yara waɗanda da suna zaman banza, yanzu babu shi a cikin anguwan nan. Gwargwado kaga ci gaba ya an same shi. To ai ni nan kaga na ai digiri nake da shi, amma ban damu da aikin gwamnati ba. Kaga ƙarshe na zo na rungumi biredi da ruwa. Ai duk duniya ba abin da ya fi kasuwanci. Su kansu manyan kusoshin ƙasar nan ai gaba ɗaya sun jingina harkar gwamnati gefe, suna yin harkar gwamnati, amma dai yanzu dukkan su ma hankali ya dawo a kansu. Za ka cimma wani noma yake yi, wani kasuwanci yake, baka san iya wanda yake da hannun jari a manya-manyan kamfanonuka ba. Saboda aikin gwamnati kaɗai ba, baka ji abin da ake ce ba albashi. Albashi ne zai riƙe ɗan Najeriya a halin da ake ciki yanzu? Ai matasa yana da su kansu ai yanzu na jihar Sokoto sun zabura. Gaskiya don yanzu Sokoto gaskiya ana kasuwanci sosai. Illa dai kira ga matasanmu su ci gaba da jajircewa sosai, shine shawarata.
Gaya maka wani abu da baka sani ba. Akwai mai gidanmu Alhaji Yusuf Abdullahi Fanacha, shugaban kamfanin Alkanta Furniture Company Nigeria Limited. Ala kulli halin, ba abin da yake faɗa, ba abin da yake cewa, duk inda ka je ya yi da sauransu, matasa, samari da dai sauransu, kowanne ya tashi ya nemi na ƙasa. Kuma kaga mu a dalilin zaman mu da shi ya samu haka kawo mara.
Ina magana da masu hannu shi su yi koyi da irin halayen da kai na ƙoƙarin buɗe masana'anta domin matasa.
Eh, ina maka magana masu hannu da shuni, ina mai ƙara tabbatar maka ce su yi koyi da irin Alhaji Yusuf Abdullahi Fanacha, saboda kaga shi ai mai hannu da shuni ne, kuma wannan yaron sa ne kusan na nawa wanda ya bawa dama har ya zo ya buɗe kamfani na ƙarshe. Ai kaga sai dai mu Allah godiya.
Da ƙarshe, me ne saƙon ka ga al'umma Sokoto da ƙasa baki ɗaya?
A al'umma saboda ƙasa baki ɗaya, kira na a gare su da mu ji tsoron Allah, mu taimaki iyaye, mu taimaki al'umma da wanda yake da hali, saboda ana cikin hali na matsin rayuwa. Ala kulli hali, duk abin da ka samu in baka taimako a kan shi, to wallahi akwai matsala. Inda kake ba za ka taɓa wucewa ba. Wallahi alƙawari ne na Allah, duk sanda ka bayar don shi kaɗan ne, shi kuma sai ya ninka maka.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.